Assalamu alaikum. Bismillahi rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa qala ta'ala: wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah mun wayi gari Laraba, 1 ga watan Rajab, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 1 ga watan 1, shekara ta 2025. A yau Kamar yana cikin burji na Jadayu, yana cikin manzila ta Bulda, yana muƙabala da Muriha. Sa'o'in Kamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 7:44 na safe zuwa ƙarfe 8:43, sai kuma ƙarfe 2:24 na rana zuwa ƙarfe 3:22, sai ƙarfe 9:22 na dare zuwa ƙarfe 10:24, sai kuma ƙarfe 4:42 na asuba zuwa ƙarfe 5:44 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan, masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a biyu. Bayan Fatiha za a karanta: "Wa kazalika akhazu rabbika iza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhazahu alimun shadid." Zan tura ayar a madadin sura. Bayan sallama, ai wa Annabi salati, ai istighfari daidai gwargwado, sai a karanta Ya Shahidu Ya Shadidu 637 a cikin duka abin da aka riƙe maka haƙƙinka kake neman Allah ya kuɓutar maka da haƙƙinka, a cikin duka abin da aka zalunce ka kake neman taimakon Allah ya saka maka. Amma idan aka yi muku uquba, ku rama da misalin haka, idan kuka yi haƙuri kuma shi ya fi. Sa'o'in Shams da taimakon Allah za ta kasance kamar haka: ƙarfe 11:30 da minti 3 na safe zuwa 12:30, sai kuma ƙarfe 6:13 na yamma zuwa ƙarfe 7:16, sai ƙarfe 1:30 na dare zuwa ƙarfe 2:30 da minti 6 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan, masana ilimin hisabi sun fitar da wurdin Ya Jami'u 114, Ya Wahabu guda 14, sai kuma a karanta Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fihi inna Allaha la yukhliful mi'ad 114. A cikin al'amuran da kake neman ƙaruwar arziki, kake so Allah ya kawo maka abokan arziki, abokan kasuwanci, kana kasuwa baka ganin ciniki, baka haɗuwa da mutane da za su siya ka samu amfani, duka Allah zai baka, Allah zai maka. Duka wani abu da kake neman taimakon Allah wajen haɗa mutane domin wata amfani da za ku gina na rayuwa, duka ka roƙi Allah. Ko kuma waɗanda suke neman mazaje, Allah ya ba su mazajen aure, duka mata su roƙi Allah a irin waɗannan lokuta da kuma irin waɗannan addu'o'i, duka Allah Subhanahu wa ta'ala zai biya buƙatarsu. Muna sake gode wa Allah dai, muna sake yaba wa al'umma, muna kiran al'umma, muna roƙonsu da a fa jajirce a yi addu'a. Duka inda ka kai da ƙoƙari fa, ba za ka iya rayuwar nan ba. Addu'a ita ce cikin yardar Allah za ta taimake ka. Matuƙar ka roƙi Allah, Ubangiji ya amsa maka. In ma abin da kake so Allah ya baka, in ma akwai wani musiba ko bala'i da ba yadda za ka iya yi sai ya riske ka, da sababin abin da ka roƙi Allah, ‘yan uwanka da iyalinka da masoya suka roƙa maka Allah, Allah Subhanahu wa ta'ala zai ɗauke maka wannan bala'in. Ko kuma kamar yadda yake a karatu, Ubangiji ya ajiye maka sai lokacin da bayan ka rasu, an lissafa ayyukanka baka kai ba, ka tabbata sai ka shiga wuta, kai kanka ka gani ƙarara, sai Ubangiji ya ce, "Ku dawo da bawana, akwai wata ibada tsakanina da shi, duk duniya ba wanda ya santa." Shi ne mai mala'iku su ta mamaki, sai a dawo da bawa, sai Ubangiji ya ce, "Lokaci kaza ka roƙe ni kaza, ka nemi taimako na kaza, ban baka ba, to a yau ungo." Sai ɗan adam ya dinga cewa, "Ina ma duka abin da na roƙi Allah bai bani ba sai yanzu." Don haka ita addu'a, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba, ka roƙi Allah kana sakankancewa da fa Ubangiji ya amsa maka, Allah fa ya biya maka buƙatarka. Kada ka yi raki. Ubangiji ya ce, ina nan ga zaton bawana inda bawa izace ni. Idan ka zace ni mai baiwa ne, in ka nemi taimakona zan taimake ka, ya ce to ka samu. Idan kuma ka zace ni in ka nemi taimakona ba zan baka ba, ya ce to ka ɓata kanka lokaci, buƙatarka ba za ta biya ba. Don haka muke sake roƙon al'umma da kiransu da mu yi hakan. Abu na biyu da nake so in ja hankali a kai, akwai watanni masu alfarma guda huɗu, kamar yadda Alƙur'ani ya zo da su. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Daga ciki kuma akwai Al-Muharram, yana daga ciki, akwai Rajab, yana daga ciki, akwai Sha'aban, akwai Ramadan. To duk sanda Alƙur'ani kuka ji ya faɗi abu ko muka ji, to akwai buƙatar lallai mu tattara natsuwanmu, mu koma mu yi tunani wajen yadda za mu amfani wannan baiwa da Ubangiji Allah subhanahu Allah ya haska mana cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani yana da zahiri, yana da baɗini. Allazina yazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna. To fa kun ji irin sifar waɗanda suke yin tunani a cikin abin da Alƙur'ani ya zo da shi fa, a cikin abin da sammai da ƙasai ta tattare. To idan ka zauna ka yi nazari, lallai akwai wani abu da za ka amfana, ka amfanar da al'umma. To wannan wata da aka ce yana cikin watanni masu alfarma shine watan Rajab, wanda yau 1 ga watan Rajab. Hadisai da yawa sun bayyana a cikin Alƙur'ani, ai sorry, a cikin koyarwa irin ta shugaba, sannan ayoyi a cikin Alƙur'ani da yawa sun bayyana ƙarara sun yi magana a cikin irin waɗannan. Daga cikin hadisin da na yi tsinkaye da shi shine ruwiya anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal, an rawaito daga shugaba sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa yana cewa man ahaya awwalu lailatin min Rajab, duk wanda iraya daren farko na watan Rajab, yau fa kenan, lam yamut qalbihi iza matatil qulub, a lokacin da zukata suka mutu, suka ƙeƙashe, suka bushe, suka bar Allah, suka tafi neman abin da ba zai amfane su ba, to kai kuma Ubangiji sai iraye zuciyarka. Wa sabballahu alkhaira min fawqi ra'sihi, Ubangiji sai ya zuba alhairi a gare ka ta kwakwalwarka, ta kawai alhairi ta ko'ina, ya zama ya dabaibaye ka. Wa kharaja min dhunubihi kayawmi waladatu ummihi, sannan Ubangiji zai wa ɗan adam baiwa lokacin da zai bar duniya, Allah ya gafarta masa zunubansa, kai ka ce kamar yau aka haife shi, ba shi da komai. Kuma sannan a cikin hadisin ya ci gaba da cewa wa yashfa'u, zai yi ceto li 70,000, ga mutum 70,000, ahalul haɗaya, waɗanda suke ma'abota kurakurai, ƙadistaujabu nara, wanda wuta kai tsaye ma ta riga ta zama za ta same su. To ashe lallai watan Rajab ɗin nan akwai abubuwa na baye-baye. To don haka ya kamata mu lura, mu tsaya wannan watan na Rajab mu amfane shi da rana, mu amfani lokacin da dare. Da sannu Ubangiji kuma zai cika mana duka muradi.